Jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 16 ga watan Yuni shekara ta 2026. Musamman labarin namu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Tchiani, wanda ya wata gana a yau ɗin nan tare da ministan tsaron ƙasa da kuma kula da tsohon soji na ƙasar Mauritania. Sun tattauna akan hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyu, musamman ma a fannin sha'anin tsaro. Ya kuma isar da saƙon gaisuwa na shugabar ƙasar Mauritania Mohamed Ould Sheikh Al-Ghazouani. A wani ɓangaren kuma, a ranar jiya ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ziyara aiki a ƙasar Libya, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga takwaransa shugaban gwamnatin a Tripoli, babban birnin ƙasar ta Libya. Bayan lale marhaban da karramawa da aka mishi daga jami'an tsaro, sannan kuma suka gudanar da ganawa ta musamman inda suka tattauna kan batutuwa da suka shahi alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu da dalilan zuwansa a wannan ƙasa ta Libya. Daga nashi waje, shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta Dr. Mahmudu Haruna Jingare a yau ɗin nan ya kasance a birnin Rabat na ƙasar Maroko domin halarta wani babban taro na 'yan majalisar mashawarta da zai wakana a ranar 19 na wannan watan da muke ciki a Rabat, babban birnin ƙasar, a ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Maroko Mohammed na shidda na Maroko. Ya samu tarbe na musamman daga takwaransa na Maroko. Mu dawo nan gida Nijar, inda ministan sadarwa Aji Ali Salatu a ranar yau ɗin nan da maraice ya jagoranci bikin karɓar wani kundi da ya kumshi takardar ayyukan dokokin kafa hukumar yaɗa labarai ta AES. Bikin ya samu halarta da manyan daraktoci da ke ƙarƙashin jagorancin ofishin ministan sadarwa, daga ciki har da babban daraktan RTN Alhaji Abdullahi Kulibali. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Abdulrahman Sidi ya haɗa.
Mika wannan kundi a hukumance da ke kumshe da bayanai na kirkirar wannan hukumar yaɗa labarai ta ƙungiyar AES da daraktar da ke kula da harkar sadarwa ofishin ministan sadarwa Madam Sholani Safiyatu Ahmadu na bayyana karara sabon tarihi na kafafen yaɗa labarai, musamman na haɗin gwiwar ƙasashen AES, da za su taimaka ainin domin samar da ingantattun labarai da za su karyata labarai irin na kar da kanzan kurege da ake yadawa zuwa ga ƙasashen ƙungiyar AES. Yayin karɓar wannan takardar a hukumance, ministan sadarwa Aji Ali Salatu ya bayyana gamsuwarsa da jin daɗin sa kai yadda wannan kwamitin ya yi gudanar da aikinsa cikin iyawa da ƙwarewa, wanda ya bayyana cewa ba shakka wannan zai ba da gudunmuwa wajen ganin cewa haƙar shugabannin ƙungiyar AES zai cimma ruwa. Daraktar harkar sadarwa Madam Sholani Safiyatu Ahmadu ta bayyana wa minista tare da mahalarta wannan taron kan yadda wannan kwamitin ya gudanar da aikinsa cikin tsanaki, tare da fatan wannan kundin da suka mika a wannan rana zai taimaka ainin wajen bayar da sakamako mai kyau domin kirkira ita wannan hukumar da za ta ba da damar gudanar da aiki na gari, musamman ma kan harkar sadarwa. Minista Aji Ali Salatu ya jinjina musu matuƙa kan yadda su gudanar da wannan aikin, tare da bayyana cewa ba shakka wannan hukumar da za ta samar da ofishinta a cikin wannan birni mai musamman a wannan ƙasa za ta ba da dama domin samarwa matasa aiki da yaƙi tukuru wajen kalubalantar dukkanin wasu labarai da ba su da tushe balle makama, musamman ma na kalubalantar labarai irin na Turawa da ke cin karensu ba babbaka wajen ɓata sunayen waɗannan ƙasashen na AES. Mu dai tunatar muku da cewa wannan taron ya samu halartar dukkanin daraktocin da ke ƙarƙashin ofishin minista. Za su yaba da wannan kundin da zai ba su damar ƙirƙira ita wannan hukumar da za ta bayar da dama zuwa ga ƙasashen na samar da ingantattun labarai domin bayyana su zuwa ga dukkanin al'ummomin na ƙungiyar ta AES da na ƙasashen Afirka da na duniya baki ɗaya.
A ci gaba da labaran, a yau da safe ne aka gudanar da bikin ranar yaran Afirka da aka keɓe, wadda aka saba yi a kowace ranar 16 na watan Yuli. Bikin da ya samo asali a birnin Soweto na Afirka ta Kudu bisa cin zarafin da aka ma yara ƙanana. Minista al'umma ita ce ta jagoranci bikin. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Balkisa Maman Isaka ta shirya.
A hukumance an kaddamar da bikin ranar yara na Afirka a safiyar yau Talata 16 ga watan Yuni na shekarar 2026 a nan ofishin ministar kula da al'umma. Rana ce da aka keɓe don inganta rayuwar yara. A bana taken da aka riƙe shi ne a bawa duk yaran Nijar damar samun ruwa tsabtatacce, muhalli tsabtatacce a cikin yanayin sake gina Nijar sabuwa. Da farko an buɗe taron bikin ne da taken tutar Nijar da ta Kafin jawabai daban-daban na magabata, sai da aka yi fatiya da kuma karatun Alkur'ani wanda yaran suka karanta. Sannan jawabi na farko na magatakardar gwamnar jihar Yamai. Sannan kuma aka nuna ma yaran cewa wannan ranar ku ce wajen nisatar da yaran da suka halarci wannan biki na ranar yaran Afirka, musamman ma na Nijar, da waƙar troupe ta yaran SOS. Bayan haka sai jawabin wakiliyar UNICEF a Niger, Jenabu Mahwande, inda ta ce tana matuƙar jin daɗi da take magana a rana kamar irin ta yau, ranar yaran Afirka. Ta ce duk ranar 16 ga watan Yuni tuna tunawa da 'ya'yan Soweto waɗanda a shekarar 1976 suka tashi tsaye don kare hakkinsu da samun ingantaccen ilimi da ingantacciyar rayuwa. Game da hakkinsu, haki ne da ya kamata a mutunta, a kiyaye da kuma gane musu kan abin da suke yi a zahiri don kowane yaro na Afirka ya girma cikin ƙoshin lafiya da tsaro, da kuma cewa taken wannan shekara ya dawo da al'amuran yau da kullum ta fuskar kula da yara: kowane yaro ruwa mai tsafta, rayuwa ingantacciya. Daga ƙarshe ta ce sa hannun jari a harkar ruwa, tsafta da tsaftace muhalli na nuhin saka hannun jari a lafiyar yara. Bayan jawabin wakiliyar UNICEF albarkacin wannan rana, yaran sun gabatar da sanarwa da kuma miƙa takardar sanarwar ga hannun ministar al'umma, Profesa Sidiku Ramatu Jarmakwai Saini. Bayan haka sai jawabin ministan al'umma mai kula da kyautata zamantakewar al'umma, Profesa Sidiku Ramatu Jarmakwai Saini, ta isar da gaisuwar mai girma babban Janaral Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, da kuma Ali Muhammad Lamine Zeine, Prime Minister, wajen ba da kare su ga yara ƙanana da kuma kyautata rayuwar yara a cikin tafiyar gwamnati, saboda sun sa kula da ƙananan yara a sahun gaba. Dangane da haka, ministan kula da al'umma ta yi kira na gaugawa da duk masu ruwa da tsaki, na farko a fannin na iyalai, da su kula da tsabtar yara, domin a cikin gida ne ake samar da kariya ta farko daga cututtuka. Ta yi kira kuma ga abokan hulɗa masu hannu da shuni da su sanya hannun jari a ɓangaren ruwa da tsabta ta yadda hakkin kowane yaro zai zama gaskiya a Nijar. Daga ƙarshe, babbar daraktar kariyar yara, Madam Murjanatu Maraini, ta yi ƙarin haske a kai.
Nan ku wannan sallah kowace shekara le 16 juin ana celebrate kinta saboda tarihi a can Afirka ta Kudu, yara wanda suka so su samu kyakkyawan mahalli da kyakkyawan rayuwa suka yi magana don saboda wannan aka wulaƙanta su, aka musguna mata, aka kashe yara da yawa. To dalilin wannan ranar ne aka girka wannan 16 juin kin Journée de l'enfant africain. Kowace shekara a Afirka, kowane gari na Afirka iya yin celebrate wannan journée kin ta 16 juin. Mu bana a nan Niger, yara tamkin da ma da aka ɗauka an yi magana buska ruwa, tunda ruwa shine rai. Don ka dalilin wannan ne yau ranar ga yara muka taru da yara da mu uwayensu da kuma masu hannu da shuni da société civile aka yi celebrate wannan sallah a nan ministar mu ta Population, Action Sociale, Solidarité Nationale.
Yaro kyauta daga Allah, yara manyan gobe.
Duk dai a yau ɗin nan, ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin Arewa sun shirya wani taron mako na al'adu Arewa, na al'adun Arewa da kuma kimiyya. A bana za su mai da himma kan al'adun Arewa da kuma wayar da kan al'umma kan sabuwar tahiya ta ƙasar Nijar, cewa da refondation da magabatan ƙasar nan suka ayyana. A nan ma Abdulrahman Sidi ɗauke da ƙarin bayani.
Kamar dai kowace shekara, ɗaliban 'yan asalin Arewa da ke karatu a Jami'ar Abdu Mumuni ta birnin Yamai kan shirya wannan babban taro da zumuwar bayyana al'adu na al'ummar Arewa da kuma bayyana ilimi na kimiyya. A bana, kamar kowace shekara, wannan bikin da yake a matsayin karo na tara a 2026 Ɗaliban sun shirya wannan babban taro ne cikin murna da kuma annashawa da ya samu halartar al'ummar Arewa, musamman ma mai martaba Sarkin Arewa na Dogon Dutse Alhaji Ahmadu Sabo, da ma al'ummar yankin Arewa da ke nan babban birnin Yamai game da ɗalibai, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ɗaliban al'ummar Arewa da ke cikin Jami'ar Abdou Moumouni. Bubakar Kane Abdulsalam shine magatakarda na ƙungiyar ɗaliban Arewa da ke karatu a Jami'ar Abdou Moumouni, ya yi ƙarin bayani kan mahimmancin wannan taro.
Muna yin shi ne saboda yanayin kamar kowace shekara, saboda mu yaɗa al'adunmu na gargajiya na Arewa ga al'umma ta jami'a kuma ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuma na biyu, unhwanin shi muna yin shi ne saboda mu ɗaliban jami'a na Arewa waɗanda muka haɗu jami'a nan ga mu san juna, saboda kuma mu unhwani juna, saboda mu yi ƙoƙarin da za mu kawo ci gaba daga cikin karkarunmu, daga kuma ƙasashenmu, kuma daga yanayin duniya. Saboda kun ga yau cikin lamarin da muke, duk abin da ake yi, kowace ƙasa, kowane jiha tana ƙoƙari ne ta yaɗa al'adudinta, saboda su ne ake na ana yaƙi da su da kowane lokaci.
Masu gudanar jawabai albarkacin wannan babban taro sun yi tsokaci kan gudunmuwar da al'ummar Arewa ke badawa wajen gina ƙasa da ma raya al'adu na yankin Arewa. Bugu da ƙari kuma akan wannan shirin na magabata na wannan ƙasa na refondation, sun yi fashin baki tare da jaddada aniyarsu na nuna goyon baya kan manufofi na alkhairi na gwamnatin shugaban ƙasa Babban Janar Abdulrahman Tchiani. Tambara Rabi'atu Arzika ta yi cikakken bayani kan al'adu na al'ummar yankin Arewa da kuma ta bayyana cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba a ko da yaushe na ganin cewa sun yi gwagwarmayar bayyana al'adu na al'ummar Arewa, musamman ma abin da ya shahi gado da ma dukkanin abubuwan da suke na tarihi, kama daga abubuwa na girke-girke da al'adu da wasanni da ma abin da ya shahi gwagwarmaya wajen neman ilimi, musamman ma kan abin da ya shahi ilimi na kimiyya a wannan lokacin. Mamman Bako Idrisa ɗaya ne daga cikin shugabannin da suka saba jagorantar ita wannan ƙungiya ta ɗalibai da ke karatu a Jami'ar Abdou Moumouni, musamman ma 'yan asalin Arewa. Ya bayyana jin daɗin su da gamsuwar su kai yadda wannan taron ya gudana cikin yadda ake so.
Yau mun taru
Merci beaucoup. J'ai pas prévu de durer parce qu'ils m'ont dit que je n'ai que quelques fractions de secondes. Ah, mai gane ba. Bari mu ƙara dahewa. Bebe, jika mi sun faɗi ko. Merci beaucoup. Mun gode.
Abbas Abinji a demandé la parole de l'ancien président du Niger. Tu le connais.
Abin da hirkewa a nan shine wannan makon da wannan ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin Arewa suka shirya a wannan jami'a ta Abdou Moumouni, da zai ba su damar bayyana al'adu na al'ummar Arewa da bincike kan abin da ya shahi ilimi na kimiyya. Zai ba su damar yin fashin baki da tattaunawa da bayyana wa al'umma kan gwagwarmayar da suke yi wajen bunƙasa da al'adu na al'ummar yankin Arewa. Kuma ba da shakka wannan taron za a iya bayyana cewa ya gudana cikin yadda ya kamata, musamman ma tawagar ƙungiyar Zumunta Arewa da ta halarci wannan babban taro ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Haruna Mai Zama, da ya tallafa na ganin cewa taron ya gudana cikin yadda ya kamata.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini a bisa injina daban-daban, musamman ma Abdulwahab Sabi da kuma Safura Jibo da ta haɗa hotuna, Abdulrahman Sidi da ya shirya labaran, ni da na gabatar da shi, Zula Gamba, nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.